Ɗaya bayan ɗaya 848 hadisan da aka samu ga Abdullahi bin Mas'ud. Yana dai da kususiya, kuma shine farkon wanda ya fara bayyana karatun Alkur'ani a garin Makka gaba ɗaya, ƙarara dai ya fara bayyanawa shine. Wanda abubuwan da shi yake da su dai ba lokaci bale a ce duka a yi magana a kansu, amma dai ya ishe ku dai shi da aka ce ma Ibn Ummi Ammi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ce alhadisin rabi'u, hadisi na huɗu, an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karɓo daga Abi Abdurrahman, ana mai sunan shi Abi Abdurrahman. Da yake Laraba suna da irin wannan alkunya, ko a ce maka Ibn wani, ko a ce maka Abu wani, ma'ana Ibn Mas'ud kuma Abu Abdurrahman. Da yawa za ka samu, da wahala ka samu mutum ana kiran da sunan shi ƙarara haka, mafi yawa ana masa alkunya. Kuma ko nan za ka ga muke cewa irin wannan sunnar Yaraba sun hiyanta. Sai ka zauna da Bayaraba kuna kasuwanci ku shekara 5 ko 10, baka san sunanta na asali, sai dai a kira ta da sunan wata 'ya yarta ko kuma wani ɗanta. To wannan sunna ce ta Larabawa, kuma sunna ce ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun san Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ba taɓa haihuwa ba, amma sai ake kira mata Ummul Mu'minina, kuma ana kiranta Ummi Abdullahi. To Abdullahi da mu sani ba, Abdullahi ne dan shi wanda Sayyidatuna Khadija ta haifa mishi, ko da amma ana kiranta Ummi Abdullahi. Wannan hadisin shine Abu Abdurrahman ibn Mas'ud radiyallahu anhu na qala, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, inna ahadakum yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mislu zalika, thumma yakunu mudghatan mislu zalika, thumma yursalu ilayhi malakun fayunfakhu fiha ruhun wa ya'muru bi arba'il kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin, wa shaqiyyin aw sa'idin. Fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'i, wa yasbiqu alayhi kitaban wa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'i, wa yasbiqu alayhi kitaban fa ya'malu bi amali ahli al-janna fa yadkhuluha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi shine hadisi na huɗu, kuma nan ne aka fara kawo hadisin Abu Abdurrahman a wannan wurin, ko kuma in ce shi Ibn Mas'ud. Ai wanda ya wuce, wanda ya kare shi ma hadisi na uku, shi ma ana kiran shi Abu Abdurrahman Abdullahi bin Umar. To shine sai na gaya mu ne ce inna ahadukum, hakika ɗayan mu, kowanne mu, ahadukum nan ba da fassararta ba, da ma'anarta. Da fassararta sai a ce ɗaya daga cikin ku, kaga kenan ba kowa ba. Amma inna ahadukum, kowanne mu, ya jama'u khalqahu fi batni ummihi, ana tattara halittar mu cikin cikin iyayenmu. Ma'ana sai dai irin Annabi Adam, shi da kasan ba aifo shi aka yi ba, ko sai na Hawwa'u, su kaga duk ba aifo su aka yi ba. Amma in ba su duk wanda ka gani in dai mutum ne aifo shi aka yi. Ma'ana yau ma'ana bayan an halicci mutum shina nudafata yana digon digon ruwa 40 yawman nudafa, kwana 40. To malamai suka ce 40, 40, 40, 40 har so bakwai shine dan adam yake a cikin cikin mahaifiyar shi. Amma mafi yawa akwai wanda ya fi haka. Imam Malik ya shekara a cikin cikin mahaifiyar shi. Kuma an san mai akwai wanda ake haihuwa da wata 6 ko kuma ɗan bakwanni, duka ana haihuwa. Amma dai abin da Ashura mafi yawa ana haihuwa da wata 9 ne, irin wata 9 da kwana 10 ko kuma wata 9 da yan koma tsaye haka. Amma mafi yawa da gaskiya sai an kai wata 9. To bayan an ma'ana ya jama'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, muna kwana 40 muna ɗigo, summa yakunu mudghatan misal zalika, sai kuma mu kasance tsoka bayan kwana 40. Ma'ana mudghatan misal zalika, ka ta haida ɗigo ka koma tsoka. Na'am, summa yursalu ilaihi malakun, sai Allah subhanahu wataala ya aiko mutum rayuwa. Nan yayi hasbin ne, ya yanke tsakiya, ya ɗauko da farko da ƙarshe. Tunda ba a jima'a mace 40 40 ba so bakwai a wannan wurin. Kawai an mace 40 40 ba da yawa ba, wanda yan kalli sai ka ce a to haka ake na yaron bai ciki bai wata 9 a cikin mahaifiyar shi ba. Amma tunda shi manzo sallallahu alaihi wasallam baligan ne, in yayi magana ya ce jawami'ul kalimi, saboda shi an bashi jawami'ul kalimi, shine sa ya yi magana to ƴan uwa za su iya fahimta abin da yake ni, ko kuma sahabbai ƴan uwan, ma'ana waɗanda suke tare da shi a lokacin.
To sai suka bayyana cewa lallai a hakika ana yin 40 40 nan su bakwai, shine wata 9. Bayan ya kai ya fara motsi dai a taƙaice, sun mai yarsalu alaihi malakun, sai a aiko mutum mala'iki. Wannan mala'ikin shine zai zo da rayuwar ɗan adam ya fura. Dama shi rai ba aihuwar shi ake yi ba, kuma shi rai tuntuni yana nan, wai ba yanzu ake halittar shi ba. Shi yasa ba ka taɓa jin inda aka ce ya mutu ba, kuma baka taɓa inda aka ce an halicce shi ba, sai dai kawai Allah subhanahu wataala ya yi umarni a busa ma mutum rai. Fa yunfakhu fiha ruha, sai a busa ma mutum rai. Wa ya'muru bi arba'il kalimati, sai a umarce shi, ma'ana a kaddarta mai. Nan umarni shine kaddartawa, a kaddarta mai da kalmomi guda huɗu. Ma'ana kalmomi su ne jimla, ba an ce kalma kalma ɗaya, baki da bakin ya ba da kalma irin qum, na'am, ijlis da sauransu, kaga duk kalma ce. Amma akwai kalma wadda take da yawa har alqur'ani akwai kalma ɗaya zaka same ta kuma baki 10, irin su liyasta kalifan nahum haka, zaka samu kuma irin ba su baki tara haka, duk ga su nan dai fa asqina kumuhum, irin su ire-iren su. To amma sai gashi yake ci bi arba'il kalimat, da kalmomi guda huɗu, shine bi katabi rizqihi, a rubuta mai arzikin shi. Ma'ana abin da mutum zai samu a duniya duka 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 hanyoyin da ya san na neman kuɗi, to ba zai kai, ba zai wuce daidai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddarta mishi ba. Kuma koda ya zauna garin da ba a samu, to kuma abin da Allah kaddarta ya samu dole ne dai sai ya same shi, saboda Allah ne ya rige ce sai ya samu, ba wanda ya isa ya hana shi. Shine aka ce ba ka kasa isa rabonka, kuma ba ka tsallake arzikinka, in ji Malam Ali Mangi Zaria. Ba ka kasa isa rabonka, ba ka tsallake arzikinka. Ma'ana abin da Allah ya kaddarta ma sai ka samu, ba wani wanda ya isa ya hana ka samu. Kuma abin da Allah ya kaddarto, abin da iya rabonka, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ka samu kaso mahi yawa akan wannan. Za ka ga mutum ko abinci ya ci, in ya ci ya wuce iya rabon shi, sai haka ya yi amai daidai bakin iya rabon shi ya zauna a cikin shi, iya wanda ba rabon shi ba ya fito. Ko kuma in dai gaba ɗaya duk ba rabon shi ba ne mashi amfani ba, to gaba ɗaya zai ci abincin kuma ya sake aman shi gaba ɗaya. To shi ne sai dai abu an ka ce dai rabonka ne, to rabonka ne. Shine bi katabi rizqi. Rizqi shine abincin da zaka ci kai amfani da shi, kai ibada ka da shi, kai dukkanin al'amuran rayuwanka wanda zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Shi kuma arziki daban, arziki zai aka yi arziki, amma arzikin ba zai amfane ka lahira ba, sai dai duniya. Saboda an san akwai samu ka samu, akwai samu ka rasa, akwai rasa ka samu, kuma akwai rasa ka rasa. Amilatun nasu ba ta sala narun hamiya, wal iyazu billah. To akwai ire-iren su. To shi duk wanda aka ce maka ga iya abin da Allah ya aje maka, hadisi na zaka diba ko na'am tsakiyar shi. In aka ce ga abin da aka ɗiban maka arzikin, to ba wanda ya sai hana ya zo gare ka. Wa ajali, da rayuwa. Rayuwa in ka ce ga kwanakin ka ya rage saura kwana kaza, to duk rigima, duk irin yadda aka kasance, sai ka samu, sai ka isa adadin wannan kwanakin. Kuma duk yadda aka zo kuma in dai kwanakin suka ƙare, ba wanda ya isa ya ƙara maka su, komai ka duk yadda kuma mutum yake son ka. Saboda menene? Rayuwar an rige an ƙaddarta da quantity ɗinta, adadin ko lumfashi nawa ne za ka yi. To lokacin da rayuwar mutum zo ƙarewa, wannan mala'ikin wanda yake ministry na lumfashi zai zo ya gaya maka cewa to fa yanzu shi ya duba a duniyan nan lumfashin ka ƙwara guda ya rage, ƙwara guda ya rage ya ƙare, kuma ya duba kaza kaza ko ina babu, sai dai iya wanda ya rage, iya wanda za ku yi magana da shi. Shi kuma na aikinka, za ka ga mutum shi na aiki shine mafi yawa zai ƙare kan dan numfashi ya ƙare. Mutum kila ya zo sai ga mutum ya kusan kwana 100 kwance a gida ko asibiti ana yawo kan dan ya rasu. Kaga aikin ne ya rige ya ƙare. Mala'ikin zai zo ya gaya mai cewa to shi fa bakin iya motsin da za ka yi, ka je ka yi sa'ayin wani abu. To ya duba fa gaba ɗaya a duniyan nan babu, don haka duk wani yawonka da duk wani motsinka ya rige ya ƙare, ba wani abu wanda za a yi. To kaga zai gaya maka gaskiya. Shi kuma sai dama shi na arziki ya gaya bakin iya abin da za ka samu. Sai wa amalihi shine aiki, wa shaqiyin aw sa'idin, ɗan wuta kake ko ɗan aljanna. Shi kuma amalihi shine ayyuka ko muka gama da shi. Kuma wa shaqiyin aw sa'idin, to in ɗan aljanna kake kuma an kattaba ma cewa kai ɗan aljanna ne, in ɗan wuta kake kuma an rubuta ma cewa kai ɗan wuta ne. Saboda shi ɗan wuta duk yanda aka rawaya, duk yanda aka rawaya sai ya zama ɗan wuta. Shi kuma ɗan aljanna ɗan aljanna ne. Shi yasa shi aiki, akwai hadisin da yake ba da tsoro, yake cewa ɗayan ku zai yi aiki, yana bayyana aiki, abin da hima yabdun nasu, abin da mutane suke gani, wannan aiki ne irin aikin 'yan aljanna, amma kuma huwa min ahalin nari. Yace kuma ɗayan ku zai zo yayi aiki, hima yabdun nasu, abin da mutane suke bayyana wannan aiki ne na 'yan wuta, amma kuma ƙarke shi ɗan aljanna ne. Allah san yadda yake ƙarken aikin shi, sai ya aiki irin na ɗan aljanna ya samu shiga aljanna. Mun dai kawo kissa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama.
Ko mun kawo irin sahabban da za ka samu irin su Abdullahi bin Ubayyu, ya rayu da manzon Allah, an ci abinci da shi, an yi tafiya da shi, an yi sallah da shi, an yi komai da shi, amma da yake dan wuta ne, karke sai ya kare dan wuta, ya zama shugaban munafukan Allah. To kaga ashe suhuba in dai habba da gaske ba ne, to karke zai koma ga inda makomanta yake. Amma haka dai a hankali kan mutumin da yayi komai, kuma ka san sai manzon Allah hatta da mayahin shi ya bashi an lulluɓa mishi, amma duk da haka Allah ce ko ka ce in gafarta mai so 70 ba zan gafarta mishi ba. Ba fa Allah ya ce ba zai gafarta mishi ba ne saboda yawa Allah lehi, a'a, saboda girman lehin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don in Allah ne kan da ka istighfari, a duk da ka in ka istighfari Allah zai gafarta maka. Shi da ma Allah in ka ji yayi hushi ko ya faɗi magana da ba zai canza ba, a in ka bibiya na Allah aka taɓa masoyin shi, to in ka taɓa masoyin shi kuma sai Allah ya ce man adani waliyan faqad azantuhu bil harbi. Shi kuma da ma muna yawan faɗa, ko America ta ce za ta yaƙi mutum, to kai ka za ta yaƙi wani jiha a Najeriya, to ai ka san ko jihar nan ta kaɗe, bale Allah subhanahu wataala. Kuma shi kuma matsala mutumin zama da mutumin da yake taɓa bayan Allah, shi kuma illar laifin, ma'ana cutar zama da shi, to in wata guguwa ta taso ta Allah, to za ta iya shafa har wanda bai yi ba. Saboda ayan wata kofitanta la tasibuna allazina zalamu minkum kasa. To kaga zai iya yiwa lehin wani sai ya shafi wani. Shi yasa da a ce zaka zauna cikin mutane wanda suke ta saban Allah ko da yaushe, to wannan ba riba ba ne a gurin mutum. Za su iya rage maka iman, su sace maka imani, kuma za su iya yan bala'i zo ya shahe su. An sani akwai kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai da ya zama da Yahudawa suka je wannan wurin yawon lokacin da za su tafi ganawa da Allah. Kaga da suka yi mai su'ul adabi, suka ce ba za su zai ta yaƙi da shi da ubangijin shi, su suna nan wannan wurin. To kaga aka ce shekarar su 40, wata kisa kwanan su 40 suna yawo cikin daji kilomita 16 fa, amma sai sun yi kamar su dawo a gari, Allah ya sake juya su, sai sun yi kamar su dawo a gari. Haka aka yi ta wahala da Annabi Isa tare da wannan mutane shekara 40. To kaga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, kaga iya wahala da ya wahala tare da su, kasantowa ya ja mushi a'a zama da waɗannan mutane miyagu, su kuma sun amfana da shi. Saboda amfaninsu da shi duk iya shekarun nan ba sa jin yunwa, ba sa jin kishi, kayansu ba sa datti, ba sa komai, kowace wahala Allah ɗauke musu komai. Kaga su sun amfana da shi a matsayin shi annabin Allah ne, shi kuma ya cutu da su a matsayin su mutanen banza ne. To shi kasa a'a, shi kullum kullum ana son suhuba da na Allah na kirki, ana son ya kasance mutumin kirki. Kuma duk imanin mutum in ya kasance cikin mutane miyagu, to sai sun yi ƙoƙarin canza shi. Muka ce kwatankwacin wannan, kwatankwacin mutum ne wanda ya so ya ɗinka kayan shi farare, bai taɓa sa su ba, amma sai ya zo ya ije su gurin da yake aje kayan shi na garejin mota. Kullum suna cakuɗa, kullum suna cakuɗa tare da waɗannan kayan. To ya ka wata biyu ko wata uku ɗaya ɗauko su, in ya ce maka ma sababi ne ba za ka yadda ba. Saboda menene? Zama da mugun har ya canza waɗannan, zama da mai duhu ya canza launin wannan farin. To shi yasa bi katabar rizqi an wa shaqiyin aw sa'idin, ɗan wuta ne ko dan aljanna. Manzo Allah yake cewa fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Manzo Allah ne.